Zanga-zanga dole ne wa 'yan Najeriya. Tunanin wai zanga-zanga daidai ne ko ba daidai ba ne, wannan yaudarar kai ne. Dole ne, dole ne ɗan Najeriya ya tashi ya yi zanga-zanga muddin yana so wannan wahalhalun su zo ƙarshe. Saboda wallahi tallahi a kai talaka ba ka da wata hanya, ba ka da wata hanya ko ta kusa ko ta nesa da za ta kawo ma ƙarshen wannan wahalhalun sai zanga-zanga. Na rantse da Allah. Constitution ne ya zo da tsari, ya zo da tsarin zanga-zanga. Zanga-zanga ita kaɗai ce hanyar da talaka zai fito ya nuna wa gwamnati baya goyon bayan abubuwan da yake faruwa. Muddin ɗan Najeriya bai tashi ya yi zanga-zanga ba, yana nufin wannan abubuwan da yake faruwa ɗan Najeriya yana tare da shi 100% kuma baya shan wahala. Saboda haka tunani akan malamanmu ko sauraron malamai yaudarar kai ne in dai akan zanga-zanga ne. Saboda wa'annan malaman da kuke kallo gaba ɗayansu ba talaka, gaba ɗaya malamanmu ba talaka. Babu wanda bai fi ƙarfin cin yau da na gobe ba. Na rantse da Allah, cikin gidajen malaman nan da kuke zuwa, da kuke ji kuke gani, ba wanda bai fi ƙarfin cikinsa ba. Kuma suna da alfarma wajen gwamnati, suna da alfarma wajen 'yan kasuwa. Yanzu haka rabon da su je su sai kwanon masara ko kwanon shinkafa ba mamaki an fi shekara, saboda kai musu ake a sai malamai a gari ana taimakon su. Wallahi ba talakawa ba ne. Don haka in baka tashi kai zanga-zanga don kanka ba, ya kamata ka tashi ko don ƙananan yara. Ko don ƙananan yara da ake fita a nemo a kawo musu. Saboda wallahi tallahi in dai ba zanga-zanga 'yan Najeriya kuka yi ba, wannan abun wallahi yanzu aka fara. Wallahi yanzu aka fara. Zanga-zanga ita kaɗai ce hanyar da gwamnati ta ba talaka ya yi domin ya samu sauƙi a cikin rayuwarsa ta yau da gobe. Amma in kuka ce ba za ku yi zanga-zanga ba, wannan abun zai ta ci gaba, ba a san inda zai tsaya ba, sai dai Allah ya kiyaye.